لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna 28 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Gashi Allah ya sake kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci na Millatu Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Sauna Kawaji domin ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma. Muna nan dai a cikin Suratul An'am, kuma cikin yardar Allah za mu tashi kan aya ta 100 daidai wa daidai insha Allah. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinn, suka sanya masa aljanu a matsayin ababen tarayya. Wa khalaqahum, alhali ko Allah shine ya halicci waɗannan aljanu. Ai dukkan mutalakai ne, kuma da mu da su Allah ya ce mu bauta masa kamar yadda yake faɗin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta wa Allah. Da haka mu ɗin ababen halitta ne, halittar mu aka yi, don haka ba mai isa a ce za a bauta mana ba, sai dai mu bauta wanda ya halicce mu. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, sai gashi suna sanya wa Allah ‘ya'ya maza da mata bighairi ilmin, ba tare da sanin sa na gaskiya ba. Ai ba san Allah ba ne, da an san Allah ma ba za su jingina masa haka ba. Subhana, ke tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala shine maɗaukaki amma yusifun, daga abin da suke siffanta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya fi ƙarfin duk wannan abin da suke yi na su sa masa tarayya, su jingina masa wani, su sa masa abin tarayya da shi, kuma saboda tsabar bata irin nasu, wai har su zo kuma suna sa wa Allah cewa ai Allah ma yana da 'ya'ya, 'ya'yan ma yana da mata, sannan yana da 'ya'ya maza. Wannan dukkaninsu wani abu ne da shaidan yake zayyana masa a cikin zukatansu, amma ba abu ne wanda yake su ma sun san ba mai kyau ba ne. To ta ina ma hakan zai zamanto akwai wata ma'ana ko wata fa'ida a ce wanda yake yin halatta kuma har yana da wani abu da za a jingina masa? Ai kun ga babu wannan isar, ai bata kai isa ba ko? Yawwa, shi isasshe daban yake. To Allah isasshe ne na daban ne, saboda haka shi ya zama wajibi a ce an bauta masa. Don haka ya tsarkaka daga abin da zai sa a ce ma yana da wani aya, kuma shi ne maɗaukaki dangane da wannan abin da ya zama da cewa suke siffantawa. Ma'ana Allah ya tsarkaka, Ubangiji ya tabbata, albarkokinsa sun yawaita da za a zo a cewa yana jin ya shi da yake cikar kamala. Duk abin da ka ɗauko mai rauni ne, da ka duba za ka ga ya tawaye ta wani wuri. Yanzu mu tawaya nawa za ka lissafa mana? Amma yanzu ka zo ka ce to kuma ma in ba dan shirmansu da suka yi sanya aljanu ababen bauta, shi fa mutum fa shi ya fi daraja da matsayi. Allah ya karrama mun fiye da sauran halittu. Ko mala'iku ba su samu daraja irin tamu ba, tunda kun ga da aka tashi ɗauko annabi ba a cikinsa aka ɗauko ba, a cikin mutane aka ɗauko.
Wannan daraja ce gagarumar daraja, kuma da kansa ya ce wal qad karramna bani adam, ce mun girmama dan adam, wa hamalnahum fil barri wal bahr ko. To matsayin namu na daban ne, Allah ya fifita mu akan dukkan ababen halitta. To dan haka ya kamata mu gane ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba wanda za a dinga yi masa irin waɗannan abubuwan ba ne, domin ba daidai ba ne. Na.
بديع السماوات والأرض.
Na.
أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Tabaraka wa ta'ala yake cewa badi'us samawati wal ard, shine wanda ya kage halittar sammai da kasai. Anna yakuna lahu walad, to wai ta yaya ma da zai kasance gare shi? Walam takul lahu sahiba, alhali ba shi da mata. Ai nan duk masu mata ne suke da yaya dai ko? To Allah bai da mata. To kun ga wannan iya shege ne. Ya wanda bai da mata zaka zo kuma ka ce yana da yaya. Kaji sai ka ce wanda ake zuwa kamfani a kwankwaso zuwa kawo masa. Kai, Allah sauke. To dan haka Allah ya ce wa khalaqa kulli shay, shine wanda ya halicci dukkan komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi a bisa dukkan komai masani ne, babu abin da yake layin cewa Allah. Ai Allah ya san komai. Bata kansu lokaci suke, da sun girmama Allah dan kamar yadda aya can ta gabata jiya, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah kamar yadda ya kamata su girmama shi ba. Amma da sun girmama ubangijin kamar yadda ya kamata, duk wannan kama kaman duk ba nasu ba ne, ba nasu ba ne. Duba ta da kanka mana duk can nan. Saboda haka duk ba nasu ba ne. Wannan abin da suke kawai shirme ne, kuma kirkire-kirkire ne, da kuma kamar yadda bayani ya gabata, shedan ne yake ƙawata musu wannan shirman domin me ya halakar da su. Ai baya so su kai ga wato gacin da ya kamata su kai. Shi abin da yake so a haɗa tsiyace, a haɗa tambaɗe, a haɗa a lalace, a ƙarshe sai ina? Sai wuta. Shi in aka yi masa wannan, to burinsa ya cika, buƙatarsa ta biya, ya yi murna, ya ji daɗi. To mu kuma abin da ya kamata mu yi shine mu kunyata shi, mu ba shi kunya. Ya zo da buƙatarsa, to mu mun san halakar da mu zai, ƙwaron mu zai. Shi yasa duk waɗannan abubuwan a ce ƙarya kar a yi, cin amana kar a yi, yaudara kar a yi, duk wani abin da ka san ba daidai ba ne, to ka sani kar ka ɗauka cewa kana da wani matsayi a wajen Allah wanda idan kai waɗannan abubuwan to wayan ka je wucewa za ka yi. Ta yaya za a yi ka wuce ma? Ai Allah shi zaman ka lafiya da shi, da ya ce ka yi ka yi, da ya ce ka bari ka ce Allah na bari, shi kenan. To sai ka yi daraja a idan Allah, sai ka yi daraja a wajen Allah, ka yi matsayi a wajen Allah, kuma zai ɗaukake ka, zai tsare ka, zai taimake ka, zai amsa addu'arka. Allah Tabaraka wa ta'ala kenan, babu ruwansa. To don haka wa khalaqa kulli shay, shine wanda ya halicci dukkan komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne bisa dukkan komai. Na'am.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Na'am. Dalikumullahu rabbukum, wannan fa shine Allah ubangijin ku wanda yake kagar ko ya kage halittar sammai da ƙasai, kuma wanda ta yaya za a yi a ce yana da ɗa bayan baya da mata, wanda yake ya halicci dukkan komai kuma masani game da komai da komai, to wannan shine ubangijin ku. La ilaha illa hu, ba shi da aboki ba wannan babu shi da abokin tarayya da gaskiya, wato bai da abun bauta da gaskiya sai dai shi, wato sai Allah kenan. Ba za a bauta kowa ba inda da gaskiya ne, ba buge ba, to kuma sai dai Allah da. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa abudu a khaliqu kulli shay, Mahalicin dukkan komai, fa abudu, shi za a bautawa, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Shi a bisa dukkan komai to fa wakili ne, yana lure da waɗannan duk abubuwan da suke yi. Karka ɗauka za ka yi wani abin da yake Allah bai sani ba. A'a, Allahu wakil. Allah yana nan yana tsare da wannan abin, yana lura da shi, kuma ya san me kuke yi, ya san me kuke aikatawa. Sannan kuma tuhuma za ta zo ta biyo muku daga baya. Wannan shi ake tsoratan muku ranar da za ku zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma ko ba ku zo gaban nasa ba, to ku sani yana sane da ku, yana kallon ku da duk abin da kuke a gidan duniya. Sannan kuma a ranar lahira zai zo ya sakayya kan wannan abin da kuka aikata. To amma sai ka yi magana cewa ka shiga lungu, ka shiga ƙunƙuya, ka shiga rami, bai ganka ba. A'a, wallahi ya ganka kuma yana sane da kai. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Na.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absar, gani baya riskar Allah. Wa huwa yudriku al-absar, amma shi kuma yana riskar duk waɗannan, duk ganin nan namu Allah yana riskar wannan. Duk abin da muke yi ya sani. Amma mu ko ba muna ganin sa, amma muna imani da shi ko? Ce alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Waɗannan da suke yin imani da gaibu, abin da ya faku ba ma ganin Allah, amma mun yarda da Allah ko mun yarda da shi ba? Mun yarda da Allah. Kuma sannan wa yuqimuna salata wa yutu zakata, mu bayar, mu tsaye da sallah, mu bayar da zakka. Gashi ba mu ganin ba, amma mun yarda. Ba mu yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma mu al'ummarsa ne, amma duk abin da ya faɗa mu fa mun yarda. Abin da duk ya hana ya ce a bari, to wallahi mun hannu. Allah kar ka bar mu mu yi, ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu da mutuncin mu da kunyar mu. Wannan shi ya zama na wajibi kullum mu dinga gaya wa Allah, muna roƙon Allah ya taimake mu wajen tsayawa akan wannan. To gani baya riskarsa, ba zai kai gare shi ba, amma kuma shi fa yana riskar duk wani mai gani, kowane ne. Wa huwa al-latiful khabir, shi ne wato shi mai tausasawa ne kuma al-khabiru, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai ba da labari ne kan dukkanin abin da kuke aikatawa. Na'am.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
To a nan ana ci gaba da bayani ga su mushrikai domin neman samun shiriyar su, ana ta musu bayani, kuma bayani ne mufassalat wanda yake daki da daki Allah yake yi. Duk dakikancin mutum malam, idan Allah yana bayanin nan wallahi sai dai ya tutsu, amma ya gane. Shi ya san bayanin ba na ɗan adam ba ne, shi ya san irin maganganun ba magana ce ta wasa ba. Amma abin haushi, abin kunya malam, sai ka ga mutum duk da haka a gaya masa, amma kuma sai ya tutsu kiyada. Ana rarrasarsa, ana lallaba shi, ana janyo shi. Duk kalmomin Allah ba da tashin hankali. Shi abin da ma yake so kai kanka mai wa'azin kai ma an kaje ka tausasa harshenka. Ku duba rashin albarka da rashin mutunci irin na Fir'auna, wanda fa duniya hatta naɗe fa ba za fa a manta da tsiyarsa ba da lalatarsa. Amma yana ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin koli. A ubangijin ma ya nuna ya ce shine na koli, shine na musamman. To amma tare da haka ku duba ku gani, ƙyale shi zaman sama na mala Adamu. Saboda haka jin wannan da yanda suke ta ɗauka, ko yanda Fir'auna shi ya ɗauka na ƙasaita, na isa, na koma menene, amma ku duba ku gani. Allah subhanahu wataala sai ya nuni da cewa gashi ya tura mutanensa, ‘yan aikensa, manzanninsa guda biyu, da Annabi Musa da Annabi Haruna, su je su same shi, su yi magargaɗi, su yi masa wa'azi, su kira shi zuwa ga tafarkin Allah. Suna zuwa da suka je suka riske shi suka same shi, To cikin saƙon shine Allah ya gaya masa, ya ce kai idan kun je ga yanda za ku yi masa magana, ku ta zamanto magana ce mai daɗi a wurinsa. To mutumin da ya caccaɓa mutane magana, kaga an kai ne yanzu a harziki za ka tafi, kana zuwa ka je ka ce kai kai ne kace da Allah mu kaza, kai kai ne kake cewa kai ne Allah kuma babba. Kun ga sai a yi ta tawatse ko? To amma ku duba ku gani, mutane masu daraja Allah ya zaba ya tura, manya-manyan mutane, ce to ku je ku same shi. In kun je fa qula lahu qawlan layyina, in kun je ku tausasa harshen ku, da Allah ya tazakkaru aw yakhsha. Ko dai ɗayan biyu, ko dai ya wa'azantu ko kuma tsoron Allah ya kama shi, wanda kuma Allah ya san ba zai kode daga ciki ba, ba zai karɓa ba. Amma ku duba yadda Allah yake mutane yankan hanzari. To in ba dan tsiya ta kafiri ba, a wannan rarrashin da ake masa, wallahi da wuri ma zai sallama. Me na shi na wani jayayya ko me sako da ake ta gaya maka, Allah nan, Allah nan, ka kiyaye shi, wallahi sai ka sallama, saboda ka san Allah ba abun wasa ba ne, ko ba a wasa da shi. Domin mutane na ana ta faɗa, ana ta faɗa, wani yana ji ya gyara, wani kuma in ya ji ya ƙi gyarawa. Yayi sai bai tattare wuri ɗaya kawai, ai Allah mai gafara ne kuma ya san zai gafarta masa, shikenan. Sai kai ta rena abin halitta saboda zai ma gafara. Ai ba haka yake ba. Ko dukkan nan mu gashi nan, kowa so yake in ya ja kunnen ɗansa ya ji magana, amma ba ya son ya saba masa. A gani? To kai ba ka son a saba maka, kai kuma za ka je ka saba Allah. Kun ga ya kamata mu canja tunani. Eh, canja tunani. To shine alan Allah yake cewa qad ja'akum basairu min rabbikum. Hakika hujjoji sun zo daga Ubangijinku. Wato an kawo ku mutane ku sani hakika ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo muku ayoyi daga Alqur'ani waɗanda suke bayyanannu, wadiha, wanda suke a bayyana suke, waɗanda za su ba ku dama li tariqin najat. Da ka bi hanya, in dai tsiran kake nema, in dai tsira kake nema, to aikin gama ya gama. Wannan hanyar dodar za ta kai ka, in dai har kana son shirya, to Allah zai shirya da kai. To hujjoji sun zo daga ubangijin ko wanda yake za su dan bayyana muku. Wa man absara, duk wanda ya karɓi gaskiya ya lura ya bi, wa li nafsihi, wannan kuma dan kansa. Shine al'ainu ɗin nan al-mubsira, wato idan kai basira, in kai basira, kai ƙwaƙwalwa, kai tunani, sai ka bi, to kanka kaiwa, ka taimaki kanka. To amma wa man amiya, wanda kuma ya makance ga gaskiyar amma ya mata keke da keke, ya ce kai, ba fa za abu ba. Ce kaga gaskiya ake gaya maka, wa'azi ne wannan daga Allah yake, ce eh to an ji an gani din kuma, amma ba za a karɓa ba, an ki a karɓa gaskiyar. In dai irin wannan gaskiyar ta kuce mu ina ruwanmu da ita, kaza kaza kaza, kawai shi ba zai karɓa ba ne. To dan haka Allah ce wa man amiya, duk wanda ya makance, fa alaiha, to shi ma shi ta shafa, babu ruwan Allah. Ai fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya je ta kafircin sa. To nan ma maganar kenan, wa man absara fa li nafsihi wa man amiya fa alaiha. Wanda ya sa lura ya gane ya karɓa, to kansa. Wanda kuma ya makance din ya ki karɓar gaskiya, to shi ma ruwansa. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ban zamanto mai gadi a tare da ku ba, don ba gadin ku nake ba, ballantana ni ba wakili ba ne, ba ni za a tambaya ba an hidayatukum, game da shari'ar ku. Shi abin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai wazantar kawai, ya isar da saƙon. Maganar shari'a kuma ba dole ne ya ce sai ya shiryar da ku ba. An fahimta ko? To haka duk wani mai wa'azi, dama gadon na waye? Gadon buzan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To illa iyaka abin da yake kansa, ma alar rasul illa al balagh, abin da yake kan manzo ya isar da sako. Jama'a, ga saƙon Allah, in ba ku yi ba, ba rigima zai kama ku da shi ba, ba duka, babu zagi, babu hayaniya, babu huragiya. Ba dai kun ƙi ba, to ni na yi nawa, na kuma soke nawa. Ruwanku ne, kun ɗauka kun ɗauka, kun ƙi ɗauka oho, ko kuma kuka je can sai ku yi wa Allah bayani. To kai wa Amurka da nauyi ba kenan.
To don haka Allah bai sanya manzon Allah ya tsaya ya ta gadon mutane ba, ko ya tarsasa su akan dole sai sun karɓi shari'ar ba. A'a, babu. Ku duba yadda ya yi da baffansa. Babu juyin duniya da bai ba baffan nan nasa ya yadda ya karɓi kalmar la ilaha illallah. Yi ma ce wannan kalmar ita ce wadda nake son ta zamanto hujja in tsaya maka da ita a gaban Allah. Qul ya ammi qul la ilaha illallah. Yace ya baffa, ni ka faɗi wannan kalmar kaɗai, ka ce la ilaha illallah, ita ce kalmar da zan riƙa hujja a gaban Allah. Amma ina, manyan lalatattu sai suka zo suka kewaye su Abu Jahal kenan, suka kewaye babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abun kunya zaka aikata mana, mu zaka ba kunya? Ci duk tsawon lokacin nan da ka ɗauka kana abin da kake yanzu, kuma dan abun kunya yanzu shine kuma za ka yi mummuna cikawa a wajensu. To wanda ya cika da la ilaha illallah shine yake kyakkyawa cikawa. Amma wallahi duk wanda ya cika da wani abu na daban ya yi hasara. Ma'aiki da kansa ya ce wanda duk ƙarshen kalmarsa ta zamanto ita ce la ilaha illallah, ya ce zai shiga aljanna. In dai ƙarshen kalmarka kana la ilaha illallah. Shi yasa har manzon Allah ma ya umarci mutane ku laƙana wa, ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana wa matattunku la ilaha illallah. Yanzu kana jinya, ko ka shigo wajen wani naka, ko aka yi haɗari ka zo ka tsaya kana so kai ceton rai, da ka tsaya ka ga alamun kai mutanen nan za su tashi kuwa, za su kai labari. To abin da ake so ka dinga cewa la ilaha illallah, ba ce za ka kai ce la ilaha illallah, kai ce la ilaha, a ba haka ba. Wannan sai ka samu ya ƙi karɓar. Kawai abin da ake so ka dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Idan da rabon sai ka ji car ya kama, sai ka ji ya ce la ilaha illallah. Wannan ɗan aljanna ne. Ko labari aka zo ana bayarwa yanda wane ya cika malam, wallahi malam kai wane ai akwai kyakkyawan zato da kyakkyawan fata gare shi, ai yana la ilaha illallah daga nan bai ƙara magana ba, shikenan ran ya fita. To manzo Allah ko ya riga ya gama magana, kai yanzu ka kai shi wuta ne wannan? A to kar ka kalli duk ta'asar da yake, duk ta'asar da yake yanzu ya gama, Allah ya masa rabo. Allah mu ma ya rabautar da mu da wannan. Ce ƙarshen kalmar mu ita ce la ilaha illallah, mu je mu sadu da Allah lami lafiya. Saboda ita ce kalmar da in ka je gaban ka da ita, gabansa da ita, to in Allah ya yarda, insha Allah in ya ga dama ma da zai gafarta ma gaba ɗaya. To amma yawanci ba ta faruwa akan yan sharholiya da shargalle. Waɗanda Allah yake taimako suke yin dace da wannan su ne waɗanda Allah ya ce ko a cikin kabari yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya. Waɗanda a gidan duniya ne suka tabbata akan kalmar la ilaha illallah, amma ya ƙi sallah, ya ƙi azumi, ya ƙi zakka, ya ƙi hajji, ya ƙi wa iyaye biyayya, ya ƙi kalma mai daɗi, ya ƙi yin sadaka, ya ƙi taimako, ya ƙi zamanci, ya ƙi kulawa. Kuma sannan kai ka ɗauka yanzu sai kuma shi kenan gara basa da ya zo sai ce la ilaha illallah. Ko kuwa waccan abubuwan idan ya biyo ɗoɗar ɗoɗar yana ta yana ta, to sai Allah ya datar da shi. A kabari tambayoyin da mala'iku za su sa ka a gaba su yi maka, to shi ma haka. Ga ka cikin kabari, to fa mala'iku ne guda biyu, Munkar da Nakiru ne za su zo su tashe ka, tashi maraba. To ranar da ake gaya mata zo ko ba kowa mala, ba matarka tana gida, ba yayanka suna gida, ba kuɗin suna gida, motocin suna gida, manya-manyan katafaren benayen saboda haka duk suna gidan mala. Kaga mutum ya yi ɗaki, wai ya yi ɗakin ban ɗaki, ka ji ya zo yana ba da labari yana wannan kuma ɗaki ya ci miliyan 5. To ma miliyan 5 ce ne yanzu ka bata nan, kashi ake kuma ce ko? Hato. Wallahi malam, sai gan zai karanta jarida, sai ya ɗau jarida sai ya shiga da ita ban ɗaki. Wai ana kashi, wai ƙwaƙwalwa ta fi aiki. To abinka da ɗan boko malam sai a hankali. Eh, wai tunaninnika lafiyayyen tunaninnika sun fi zuwa. Saboda haka ya shiga ya zauna yana tunani yana ta wani ne ban ɗaki wurin ƙazanta ne. Duk wannan miliyoyin da ka kashe masa in za ka shiga sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is. Dan ba sabu wallahi sai ka hada da miyagun aljanu sun make ka ciki. Kai ko za ka ce a to ni da wuri tsaftsaf malam kamar ma in kwanta ko in zauna in ci abinci a ciki.
Wurin ƙazanta sunansa. Kuma so ake dandanan da ka gama abin da kake fito, kuma ka nemi tsarin Allah daga aljanu mazan da matan macuta. Kar ka bari su haɗu, kar ka ɗauko wani bala'i a ciki. Nawa ne suke ɗauko datti da mugun abubuwa a cikin banɗaki? Kun gani? To duk ka bar shi a nan. To a nan ne su mala'ikun za su yi maka waɗannan tambayoyi. Kai man rabbuka, kai wa ma dinuka, kai wa man nabiyuka, me ma za ka ce da abin da kuma ka saukarwa da manzon Allah? Ka riga ko baka riga ba? To duk amsar da ka bayar a nan, to ita za su yi aiki a kanta. To wanda suke samun dacewa a wannan lokacin su ne waɗanda a gidan duniya ana ta gaya musu suna yi, ana ta gaya musu suna karɓa. To kawai sai dai ka ji ana tambaya suna ta amsawa. Kar ka ɗauka nan a makaranta ko a islamiyya ko a masallaci, ai an koyar da mu man rabbuka, wane ne Ubangiji na, ko wane Ubangijinka? Wai ya ce rabbi Allahu allazi khalaqani, ai Allah shine wanda ya halicce ni, wa rabbani, rene ni, bi ni'amihi, da ni'imominsa. A wannan ka haddace shi ka riƙe saboda ran alkiyama ko a cikin kabari idan suka tambaye ka ba su amsa. Ta ko ka sani ana mantuwa ko? To in shirme kai, wallahi da an tambaye ka ma sai dai ka ji suka ce yana ha hu ha hu, wai abin da yake cewa wai ban sani ba, la adari la adari, wai ban sani ba, ban sani ba. Su kuma su ce to shikenan, baka sani ba, ka sani yau. Guduma ce da su wallahi in gaya maka suna tikar mutum, tika mutum yana danna yana ƙasa, ƙasa na burtso kamalan tana waje da kai. To amma in Allah ya taimake ka, kana ta taka tsantsan, kana kiyayewa, kana neman tuba a wajen Allah, to kana zuwa yanzu da ka shiga cikin kabari, ai alhamdulillah, wallahi za ku yi haɗuwa ta mutunci da su. Su ma sallama, ka amsa sallama, ce mu ne, ga mu mun zo kuma ga tambayar da muke so. Sai ka ji mutum taryan taryan ana man rabbuka, ga amsa, addinin ga amsa, annabin ga amsa, alƙur'anin ga amsa. Ce yi kwanciyar ka yi ta bacci. A nan za a fare maka wannan ɗanɗana jiran rabo, wannan rabon naka na gidan aljanna. To sai a ɗan buɗe maka ɗan wata hanya yanzu da za ka fara shan iska gidan aljanna, ka ja ni'ima mala. Da ana tunanin yanzu an dankara ka a ciki, ana maganar ai ba iska, ba AC, ba fanka, ba ruwan sanyi. To yanzu kai an gama maka wannan ne sanyin naka. Abokin Malam Isa nan ba cewa shi in yi mutu nan kar mu kai shi nan makabartar, kai ka san shi. Ce kar a kai shi wannan makabartar saboda wannan makabarta ya ce wani lokacin ka je wuce da rana ya ga hatarari wurin yake yi. Ya ce a kai shi Tudun Madago wacan yan uwansa suke, saboda haka kuma ya ce akwai bishiyoyi a wajen saboda ya sami inuwa. To ina ruwan Allah da wannan inuwa? Ai in dai wallahi malam ka je salin alin, ka je an karɓe ka hannu biyu, a wannan tararen da wannan zafin da ake ta gani ba abin da dame ka da shi. Kai kamar sa ana yi. Ku masu wucewa ku tafi korosha, ku yi sauna, ku yi ina ne, ku ke ganin tarari. Amma shi yana cikin ni'ima, yana kwance a cikin ni'ima, alheri ya je masa malam. Kuna nan kuna kuka, shi kuma yana can yana dariya. Kuma daga cikin irin wannan alherin haka yake faruwa fa tun kafin ka tafi lahirar. Wallahi malam, a nan din ma za a zo karɓar ran. Mala'ika mai karɓar ran wallahi yana tausasa maka saboda ya san wajen waye zo. Ya zo wajen ɗan arziki irin albarka malam. Kana cikin lissafi. A nan ne zai zo ya tausasa maka, ya yi maka sallama. To sai ka ga cewar ga mara lafiya kun kewaye shi. Ku kuna kuka, shi yana murmushi malam. Yana murmushi. Kuna ta mamaki. Ba shi ya ga abin da ya gani ne, ya ga alkhairi malam. Ya san ina zai riska. Kuma haka ɗan adam ya kamata ya zama, kamar yadda wani mai waƙa yake waƙa sa baitocinsa ya kawo. Lokacin da ya ce kai ɗan adam, ya ce lokacin da aka haife ka, ya ce mutane sun zo sun kewaye ka malam. Kai kana tsala kuka, su kuma suna ta murna suna dariya. Ka kasance to ranar mutuwarka, ya ce su su zama suna kuka, kai kuma kana dariya. Kada ya zama na cewar ka zo kana kuka suna murna, yanzu kuma za ka tafi kana kuka suna murna, ko kana kuka suna kuka. Ba ka yi kamata ba. A yi musaya. Yanda lokacin da ka zo murna suke su farin ciki da dariya, to kai ma yanzu ka tafi kana murna kana farin ciki malam. Su suna nan suna ganin wayo Allah za su rabu da masoyi, kai kuma a kana gano abin da ka gano, wallahi daɗi ne malam.
Gawa da za a ɗauko ta ta ga kuna mata ɓata mata lokaci saboda alheri da kuma abin da ta gano. Faɗa fa take ba ku da kuke rakiyar ne ba kwa ji. Amma gawa ta alheri sha take ku sauri ku daga kafa mana. Eh, har yanzu wanga kuna sauri ba, don Allah ku yi maza maza ku je ku kai. Shi ko lalataccen in an ɗauko shi ihu yake ba kwa ji ne. Amma wallahi ce yake na za ku kai ne, na za ku kai ni. Dan Allah ku da ni ku ajiye ni. Kaga abin ba ɗaya ba ne. Wannan watsatse ne, wannan shiryayye ne, wannan nagari ne, wannan kuma ɗan garari ne. Matsalalle mala. Allah ya gane da mu. Yayi sai mu ƙoƙari mu gyara, saboda ita goben ba ta da wuyar zuwa, mutuwa ce. Yanzu na ana iya tashi an mutu, gobe an mutu, jibi an mutu. A yi dare lafiya lau, a waye gari babu, a waye gari kalau kafin yamma zero. Mutum ya tafi. Domin ta taka tsantsan, musamman wanda shekarunsa suka ja, ka lallaba kanka. Ka keto alherai masu yawa, sai an zo kuma dab da dab kuma sannan kuma sai ta asa da taɓargaza. Ta wancan mai ƙara'i ko? Eh, da ya je kuɗi ma da ya je mulki ya ce wai ƙara'i zai je a kurin. Shi yana samartaka bai samu ko kobo ba, saboda haka shi bai more ba. Yanzu abin da ya kamata, yanzu duniya ta samu, gare ya ɗan koma baya ya ɗauko. Kai Allah sauke. To Allah shirye da mu. Eh, to saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama wani wakili na kula da mutane akan dole su sun shirye ba. Na wa kazalika.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Wa kazalika, kamar haka ne, nusarrifu al-ayat, Allah ya ce muke sarrafa ayoyi, wali yaqulu darasta, domin su ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ai dama can yana da masaniya ne, ya karanta littattafan da, shi yasa shine dalili. Wali nubayyinahu, Allah ya ce domin mu bayyana masu wannan, mu bayyana shi alqur'ani da qaumin ya'lamun, ga mutanen da suke son su san shi, su gane shi, su fahimce shi. To yanzu duk abin da muke yi kenan. To kamar haka ne din, gashi kuna kallon yadda Allah yake sarrafa alqur'ani din can gaba ne a cikin wannan alqur'ani sai Allah yana bayyana da shi ga waɗanda suke neman samun shari'a, suke neman rabauta, suke da kwaɗayi. To saboda haka za su samu. Amma waɗanda yake ba su ba, su abin da suke cewa ai da rasta ya fa koya ne, wa ta'allamta, ai ya koya, min ghairika, ai daga waninka. To har a zo mana ya kai ga yuharrimul imani bika, a haramta maka imani, wa bi risalatika, da kuma ainihin wannan manzanci naka, wal iyazu billah. To wannan fitina ce kawai, ba na abu ba. Saboda haka wala nubayyinahu liqaumin ya'lamun, don mu bayyana da shi ga mutane da masu san su san wannan ilimi da wannan alqur'ani. Na'am, ittabi.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو.
Na'am.
وأعرض عن المشركين.
Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da muka yi maka wahayi da shi daga Ubangijinka. Wato ka bi abin da muka yi maka wahayi zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka wannan saƙon ya zo, to ka bi shi za ka bi. Kun ga me kenan? Wahayi ko? Kun ga alqur'ani ne, wani abu ne wanda ya zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka to shi muke son ka bi, ka ɗauke kanka, ka rabu da waɗannan mushrikai kafirai wanda su ba Allah ne a gabansu ba kuma ba sa son su ba Allah. Shi yasa ya ce la ilaha illa hu, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Wa a'rid anil mushrikin, ka ɗauke kai daga waɗanda yake mushrikai ne, ka watsar da su, ka rabu da su, ka san abin da yake gaban ka kawai. Na.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Walau sha Allah, ai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, ma ashraku, da ba su yi shirka ba, da ba su yi shirka ba. Ai da Ubangiji ya so, to ai da rashin shirkan nan ce za ta kasance. Amma kuma mai afkuwa ta riga ta auku na cewar za su yi shirka. Don haka kada kai bakin ciki a kansu, To sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma ja'alnahu ko?
ما جعلناك.
Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Saboda haka ba mu sanya ka domin ka zamanto mai lura, kana kididdige ayyukansu, kana musu tunanin sakanta musu da abin da za ka sakanta musu ba. A'a, mu ba mu dora maka wannan ba. Maganar shiriyar su wannan wani abu ne ya fauka ta'atik, sama da ainihin wato ikonka. Wannan ba naka ba ne. Eh, naka in alayka ko illa al-balagh. Abin da yake kanka kawai ka isar, kawai kai musu wa'azi, shikenan. In sun yarda ruwansu, ba su yarda ba, wannan shikenan, watsar da su kawai, rabu da su. Na wa ma anta alaihim biwakil. Da haka kai baka zama to mai, wato kai ba wakili ne akan su ba na kulawa da su, to wannan ba naka ba ne. Na mu je gaba.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم. ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
To yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ya bayyana yana ta da'awa a bayyane, yana ta kira a sirrance, yana ta kira ga sashen sahabbansa duka, malam ana ta yana raba su da zagin waɗanda yake gumaka ne, mushrikai da sauransu. To wannan wa'azin da wannan jan hankalin da yake, sai ya zama yana ta fusatar da su mushrikai, suna ta jin haushi. Sai suka ɗauki wannan abun ma ai akan zagin Allahnsu yake yi. Wannan yasa suka je suka kai ƙararsa wajen Abdul Muttalib, babban manzon Allah. Kun san dama da ta rikici wajensa suke tafiya su je su ce, to kaga ɗanka ko, kaga irin abin da yake mana ko, ba za mu yadda ba, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Yabo ba su haƙuri ya lallaba su. Ai shi yasa yake dan samun dan sassauci, saboda dan wannan abin idan ya zo shi bai imani dai da manzon Allah, amma kuma ya ba shi kariya. Duk wata fitina da an ɗauko ta aka kawo, ɗanka ya mana kaza, ɗanka ya aibanta, ɗanka ya yi wulaƙanci, ɗanka ya yi menene. Insha Allah ba ku haƙuri, ku daure, ku yi haƙuri, amma zan masa faɗa. Da ya zo ya zaunar da shi, na gaya maka, na gaya maka, ka fita harkar mutanen nan, kaza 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 kaza. Ya ce a ai kaji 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 kaji. Ya ce to rubuta su, ka san ba gane za su yi ba. To a nan ne sai suka fara tunanin, to su ma fa tunda haka ne yana ci mutuncin gumakansu, to su ma fa za su yi ramuwar gayya, su ma za su fara cin mutunci, za su fara zagin Allahnsa da sauransu. To shine Allah sai Allah yake cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Kada kuskura ka zagi waɗanda wannan alladhina yad'una, wannan abin da suke kira min dunillahi, ko ma da bayan Allah. Ma'ana kada ka zagi allolinsu, saboda fa yasubbullaha adwan, sai su zagi Allah bisa shishigi, ma'ana bisa zalunci da kuma rashin sanin Allah shine Allah bi ghairi ilm. Ba san girman Allah ba ai. Wanda ya san girman Allah yanzu zai zagi Allah? Allah duk ba nawa ba ne gaba ɗaya. Da wanda yake tunanin ya zagin da wanda kuma yake bin gaskiya duk ba ɗaya ba ne? Ko ba haka ba ne? Duk namu ne ƙwaya ɗaya ko? To saboda haka sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, fa yasubbullaha adwan, sai su zagi Allah ba tare da sanin girman ubangijin ba, su yi masa wannan shine bai gairi ilim. Allah ya ce kazalika, kamar haka ne zayyana li kulli ummati, makayawata wa kowace al'umma amalahum, irin ayyukansu. Kowace al'umma Allah ya ce mun zayyana mata ga yanda aikinta yake, aiki mai kyau, aiki na alkhairi ya kasance ko na sharri, sai su je su aikata shi. Saboda haka an zayyana wa kowa nasa. Thumma ila rabbihim, kuma sannan zuwa ga ubangijinsu ne marji'uhum, za a mayar da su. Fa yunabbi'uhum, sai a ba su labari bima kanu ya'malun, da irin abin da suka kasance suna aikatawa. Na.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله. وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Ai sun rantse da Allah iya gaskiyarsu, rantsuwa irin ta kololi kenan. Billahi alladhi la ilaha illa huwa la in ja'atuhum ayatun, ce ai idan aya ta zo musu, la yu'minunna biha, cewa za su yi imani da ita. Sun zo ne suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai mun ji ka zo ka ce kai annabi ne, kun san shakiye ne, suna yi suna gatsale. Mun ji ka ce kai annabi ne kuma manzo ne kai. To amma ya a baya an aiko Annabi Musa, an aiko annabi Isa. Shi Annabi Musa ya zo da sanda, wannan sandar babu abin da ba ta yi, ta zama gansheka, ta yi waye, ta yi waye. Shi kuma annabi Isa ya zo da tasa mu'jizar. Shi kuma irin mu'jizarsa da ya zo da ita, ya kaga duk inda ya zo kabari ma in yana son da cikin kabarin ya taso sai ya tashe shi. Matacce a kwance ya zo ya ce kai tashi, zai tashi. Idan mutum makaho ne da ya zo sai ce kai idan ya buɗe, sai idan ya buɗe. To amma duka wannan da izinin wa? Da izinin Allah ko? To kai kuma yanzu kai ma muna son taka mu'jiza, mu ganta mana. Sai ce me kuke so? Ce to mu so muke, kaga dai dutsen Uhud ko? To ka mai da shi zinari gaba ɗaya, mu ga ba dutse ba ne, mayar da shi wannan. Yace to kun yadda idan na mai da shi hakan za ku ba da gaskiya? Suka je za su bayar. Ana haka sai ga mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duk wannan zancen da suke zancen banza ne, ƙarya suke, ba za su yi imanin ba. Kuma idan ya zama na cewar kame da shi zinarin fa ba su yadda ba, ba su yi imanin ba, Allah zai musu azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwammace to gara kada a yi haka domin gudun kar a yi musu azaba. Gani? To amma su ga suna rantsuwa, eh wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan dai har aka zo mana da wannan mu'jizar to mun yadda, imani za mu yi imani da shi. Kul, sai Allah ya ce kai ce ne da su innamal ayatu indallahi, ita fa aya tana wajen Allah. Ai wannan duk magana da kuke ta yi kawai, ai in dai mu'jiza ce ta rayarwa ko matarwa da abin da ya kama da duk irin waɗannan, duk suna wajen Allah gaba ɗaya. In mutum zai yi imani ya yi imani, amma ba zai ba kar yayi, ba shi ta shafa ba ta wajen Allah. Saboda haka wannan ruwanka, in za ka yi ma ka yi, in ma ba za ka yi ba oho. Wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun, wane ne wanda yake sanar da ku cewar ai ku mu'minai, annaha cewa idza ja'at, idan ayoyin suka zo, la yu'minuna, wato ba za su yi imani ba. Ma'ana wa ma yudrikum anna al-aya, waye sanar da ku law ja'at, inda za ta zo, la yu'minu biha al-mushrikun, su mushrikan ba za su yi imani ba. Wa bayyana illata adami imanihim, a nan ne sai aka bayyanar da dalilan rashin yin imanin nasu. Faqala, shine Allah ya ce na'am.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
To dalilin shi ne wani qallibu afidatuhum, wato tuni mu mun riga mun juyar da zukatansu. Ma'ana duk inda suka ga gaskiya ba sa karɓarta, saboda Allah ya riga juyar da zuciya. Ga gaskiyar amma zuciyar ba za ta yadda ba. Wa absaruhum, haka kuma gannansu ba sa iya gani, ba sa iya hankalta ko su samu tunani a cikin kwakwalensu, ba sa samun wannan. Fala yu'minun, ai ba za su yi imani ba, kama lam kai ya kai waɗannan magana. Tashi mana soko. Sai ya zama na ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai yake yin nuni da cewa ɗan ai fala yu'minu, ba za su yi imani ba. Ga abin na gani a gani da ida ɗan an nuna musu, amma fala yu'minuna, ba za su yi imani ba, kama lam yu'minu bil qur'an awwal marra, kamar yadda tun farko ai ba su yi imani da alqur'ani ba. Lokacin daga alqur'anin ma ana ta gaya musu ba su yi ba, sai yanzu dan wata mu'jiza ta zo ne za su yi imani? Ko ya tsammani za su yadda? Ba su yadda ba.
Ba za su yadda ba. Kuma me mu'jizan manzon Allah? Ai alqur'ani ne mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gani? Saboda haka annabi ya riga ya zo da wannan mu'jiza. Dan haka shi yasa ya ce kama lam yu'minu bihi awwal marra. Kamar yanda ba su yi imani da shi a farkon al'amari ba. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Dan haka muka ba su cikin wannan shishigin shirman nasu, suna tabbal wato bankaura, suna ta make-make, suna ta shirme mala. Shi yasa Allah ya watsi da su, Allah ya rabu da su, can su je su karata. To wannan ya rage nasu, ko da mu'jiza ko ba mu'jiza, ko mun gani ko ba mu gani ba, mu dai tunda Allah ya ce mai imani da manzon Allah, mai imani da shi. Dan da ya ce mu yarda da shi, mun yarda da shi. Dan da ya ce mu riƙe abin da ya zo mana da shi, Allah ka shaida mun riƙa. Dan da ya ce duk abin da ya hane mu, ya ce mu bari, mu bari, to Allah mun yarda, mu fa mun bari, ya Ubangiji. To yan uwa musulmi, nan za mu tsaya mu kwana a nan akan wannan sumunin, ko zai fi mana daɗi idan Allah ya kai mu baɗi inda rai kenan da lafiya. To idan muka zo, kun ga za mu tashi a cikin suratul An'am a aya ta 111, saboda wannan gaba ce mai kyau muna ƙetarawa kuma. To kun ga za a samu kuma a zo a sake rikicewa, ba mu gano ina ma muka kwana ko ina muka tsaya ba. To kafin mu rufe, wanda dama kamar yadda na faɗa mana, yawan Allah ya yarda za mu zo ga rufe tafsirinmu na bana, wanda yake kun ga kamar yau aka fara, amma cikin yardar Allah kuma gashi yau muke rufewa. Alhamdulillahi, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk waɗanda aka fara karatun da su har yanzu ba wanda Allah ya karɓe. Ga tsofaffin masu biyawa kuma a cikin mu, amma dai suna nan, ba su da alamar tafiya ma mala. Wallahi mala, ko alama ba za nuna, amma dai shekarun naku daga sai ya jajja. To amma dai sun dage dai, su ne na bara, su ne na bana, kuma su ne na shekarar ba sa sawai. To Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba da tsawon rayuwa mai amfani, Allah ya kaddara mana ganin na baɗin baɗin baɗaɗama. To alhamdulillahi, duk lokacin da muka zo rufe irin wannan, mukan ɗan yi wa juna tambihi da nasiha da kuma ɗan jan hankali. Muna da jan hankali ga gaɓoɓi kamar guda uku. Na farko, gwamnati, masu mulki waɗanda Allah ya jibunta ma nauyin al'umma. Kun ga ko a jiya daidai lokacin shan ruwa an ce bamamai sun tashi a garin Maiduguri, wanda kuma duk wannan tsiyar ta 'yan Boko Haram ce, ba wasu ba ne. Wanda kuma har mun ji saƙon shi shugaban ƙasa ko zai tafi London ne, saboda haka ya ce su jami'an tsaro su tattara, saboda haka su je can su tare domin ya zama na cewa ƙarar da wannan abin. To su dai mutanen nan kun ga yaƙin sunkuru suke, suna shan matan mutane cikin garin Maiduguri nan, irin su Monday Market da sauran wuraren da waɗannan abubuwan suka tashi, babu wanda zai tsammanin wannan abin zai faru. To muna ƙara kira ga ita hukuma ta tsoraci Allah, domin kun ga a nan ma Jibiya akwai kusan mutum 15 da aka kashe su. Kullum ana kidnapping, ana kamawa, ana tsarewa, ana tada makarantun mutane, ana kashe makarantu, ana kashe ilimi, ana kashe dukiya, ana fantsamo mutane, suna fantsama suna yan wani wurin. To nauyin nan da Allah ya ɗora muku, ji tsoron Allah, ku yi daidai. Idan kuna son duk abin nan ya kare, wallahi kun sai na za ku yi. Tunda ku kun tsare kawunanku, kun tsare mulkinku, kun tsare samun ku, to in kuna son ku karar da wancan abin, kun san yadda za ku yi. Wai ba mutane ba ne, aljanu ne ne? Kuma ko aljanu ne, ba masu ruqiya, a ɗebe su mana kai su a gani ba su kare ba, wallahi sai an karar da su. A gani masu lakani nawa muke da su yanzu? Wallahi wani idan zaki ne sai kira zakin ya ce zo nan, kuma wallahi zai zo. Zakin banza, zakin wofi. Gan shekar maciji, mutum nawa ne suke zuwa masu je su kama macijin su shigo gari da shi? Mu kanmu nan ƙananan almajirai gashi nan, wallahi malam, lokacin da muke da lambuna, malam Mahmuda, can jikin abun nan, jikin kwatas. To nan wurin wallahi na sha in je malam in dage dutse, in ɗebo kuname, in zubo a gwangwani, in zubo su a cikin aljihu in taho. Ba lakani ba ne. Don lokacin da an ba mu a nan makaranta, inna na kawo min rabbina ma abu san kam, kuma wallahi ba ta kankame mu, amma haka za mu to da ita. To duk akwai wannan. Ai idan abubuwa suka rincaɓe, bala'i bala'i malam, To akwai hanyoyi da yawa, ku nemi shawarar mutane, ku nemi mutane, a yi taro na ƙasa, a yi taro na neman mafita. Amma in ya zama da cewa tunanin zai tsaya ne kawai ku ɗauko mana takarda nan, in aka bi nan ne matsalar, to nan ne za a toshe, duk ba nan yake ba, ba nan abin yake ba. Ku kirawo tsofaffin jami'an tsaro, ku kira mafarauta, ku kirawo malamai, ku kirawo masana, a zo a yi taro na gangan ko ya za mu yi da wannan abin. Za ku samu shawarwari da yawa, kuma in Allah yadda za a samu mafita da izinin Allah. Idan za a ɗebi mutum dubunnai mala, wallahi ku yi ta ɗiban su kuna mai da su soja da 'yan sanda, kuna narka su cikin wurin nan. Ai sarkin yawa mai aka ce ya fi sarkin ƙarfi. Don haka idan ƙarfi suke ji waɗannan mutanen, ku karar da su. Amma abin kunya yanzu duk gashi an yi shi, malam, ya tabbata. Me abin kunya wanda baka ba tirenin ba, baka ɗau nauyinsa ba, ba albashi yake biyansa ba, ba kai shi ƙasar waje ya je tura sun koya masa yanda zai ba, yana nan ɗan daji ne, ba fulata ne, ko kuma a'a wani shakiyin gashi a dokar daji, amma ya gagare ka. Kuma idan bara gurbi ne a cikin ma'aikatan nan, ku cire su, ku cire su. Surutu ne don Allah. Mu ɗauki mataki, matakin da ya dace akan yara suna nan matasa. 4 ga watan Shawwal a bikin nan na sallah sun shirya taro na shan ƙwaya. Za a je a yi mankas, wata dina ce da aka shirya ta gagaruma, saboda kawai za a je a yi lalata. Invitation ne, takarda ta gayyata suke ta tura mutane, ku ga gayyata, ku ga gayyata. Saboda haka tuni mun riga mun sanar da jami'an tsaro, mun sanar da duk ɓangarorin da ya kamata, mun kuma ce mun haramta wannan abun ko kusa ko alama. Wallahi kar wanda ya bar ɗansa ya je wannan abu. Amma idan mutum ya ƙi ji kuma ba zai ƙi gani ba. Ba za ku zo ku yi ta lalata mana gari ba, muna ririta garinmu, kanan ce kaɗai ta rage dama. Amma saboda haka shikenan, kana da ɗa amma baka da tacce hakan ɗanka. Saboda Allah ya baka kuɗi sai ka watsi da ɗan, ko dan Allah ya barka a talauci kuma shikenan sai ka watsi ka bar ɗanka ya dinga gagaran mutane. Wannan matsalar ta rashin tarbiyya ita za ta cutar da mu. Daga nan mu ma namu garin sai ya zo sai ya lalace. Idan Allah ya fushi da mu da irin waɗannan abubuwan, to me za mu gaya wa Allah? Da duk abin da yake na sabo da ta'addancin nan na wai harkar daba da sauransu, to wallahi ku ja ƴaƴanku kunne. Allah zai tambaye ku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. In ko ba haka ba shikenan, wanda aka kama ɗansa, to ai kaga kai ta jewa ko kai ta kashe kuɗin ta wata hanyar. Idan uwar yaro ta daure dan akuyanta yanzu ta sayar, ta san da za ta yi. Ku ba ku yanka kun ci a gida ba, zirga-zirgar tafiya wajen jami'an tsaro da zuwa kotu ai ya ishi mutum. Kuma ku ji tsoro ko iyaye na Allah ya isan bayan Allah. Dan duk wanda ake cutar nan wallahi suka ce Allah ya isa, sai Allah ya saka musu. Abu na gaba ga sauran al'umma, al'umma mu ji tsoron Allah, mu tsoraci Allah. Dokokin nan duk da ake ta haska mana da gaya mana gaskiya da ake yi, mu sani ƙaunar mu ake yi. Saboda haka kada mu yi wasa da damar da Allah ya ba mu. Mun zo mun shiga cikin wannan wata na Ramadan, muna kallon wa'azuzzukan da malamai suka dinga yi. Malamai sun sauke nauyinsu a masallatai, a majalisai, a sorarraki, a ina ne an yi ta karatun Alkur'ani don a gyara zukatan mutane. Masu wadata, masu arziki sun ɗauki nauyi, sun kakkama gidajen rediyoyi, duk an yi ta wa'azuzzuka saboda a gyara zukatan mutane. Amma a tare da haka wasu ba sa jin magana. Ka kai azumin a ƙare watan Ramadan, ka dinga Allah Allah watan ma ya ƙare saboda ka je ka yi baɗala, ka je ka zama to shaki kenan, azumin ma ka ga bai maka amfani ba kenan. Don haka ina kiran mu gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, mu tsoraci Allah, mu yi domin Allah, saboda Allah zai taimake mu kuma Allah zai tambaye mu. In mun ƙi jefa, wallahi ba za mu ƙi gani ba. Nauyi kowa ya yi. Don haka muke kira kuma ga al'umma gaba ɗaya. Wannan ne haka ne. Don haka muke kira ga dukkanin al'umma, duk abin da kuka saba yi na alkhairi, na mutuntaka, na dacewa, to kada wucewar azumi ya sa ku koma ruwa. Masu ciyarwa, hatta gwamnati, musamman gwamnatin jihar Kano, Allah ya saka gwamna da alkhairi. Kun ga irin hidimar da ya zo ya dinga mana. Abincin mutum 500 kullum ake kawo wannan santar. To yaya za ka ciyar Allah bai ci da kai ba? Ya za ka ciyar Allah bai kama kwanciyar hankali ba? Ya za ka ciyar Allah bai sa gwamnatinka ta ci gaba ba? Allah zai ciyar da ita gaba. Kuma maimaici Allah zai ba da wannan maimacin saboda al'umma ta yarda da abin da ka yi mata na alheri.
Suna maka fatan alheri, sai ga Allah ya daɗa tabbatar da alkhairi. To a dinga yi ko kaɗan kaɗan ne, a ci gaba da irin wannan. Masu arziki, ku daina tattare fayillukan ku, ku ce kuma zama za rufe mana, ai alhamdulillah, ai mun gama, sai kuma baɗi. Wannan kuɗin da kake yi ai alheri ne, ci gaba da bayarwa. Masu ba da kosai, ku ci gaba da yi. Masu sadaka, ku ci gaba da yi. Masu taimako, ku ci gaba da yi. Da haka ne sai Allah ya sa kuma garin sai ya zauna lafiya. Kariya kuma Allah ya baka kariya, ɗaukaka kuma Allah zai baka ita. To daga ƙarshe za mu yi godiya, matuƙar godiya, musamman ga waɗanda duk suka yi mana hidima ta wannan fuskar. Kun ga mun yi hidiman marayu, bayan Allah sun taimaka, an yi wa fiye da yara 100 da wani abu, an yi musu kayan sallah. Da yawa sun ka kawo, na nesa ma duk sun kawo, Allah ya saka musu da alkhairi. Bangaren magana ciyarwa ɗin nan, kamar yadda na ambata, mai girma gwamna kun ga ya kawo, gashi kullun tilin matan nan duk da suke zama, muna roƙon ku yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Tilin mazan nan duk da ake ta zuwa domin a karɓi abincin nan, Allah ya saka gwamnan da alkhairi. Akwai mutane da suke ta kawo kunu daga cikin lunguna, kuna kani roba roba suke ta kawowa, Allah ya sassaka musu da alkhairi. Wani ya kawo dabino, wani fiyo wata yake kawowa yake bayarwa. Duk wanda ya ciyar, Allah ka ci da shi gaba. Duk wanda ya bayar, Allah ka ƙara masa ɗaukaka. Sannan ta fuskar tafsirin nan, mun samu da yawa sun ɗauki nauyin mu, musamman gidan rediyo a Moscow, Allah ya saka musu da alkhairi, da gidan rediyo Nasara, wanda yake akwai wanda ya ɗauki nauyi, shi ma ya ce amma gum da bakinmu, amma Allah ya fi mu sanin wanda ya yi ɗin. Kuma ma dai shi ne dai na bara, shi ne na bara wancan dai shi ya yi, amma dai bana ya ce Allah ya shiru, to mun yi shiru, Allah ya saka mu da alheri. Gidan rediyo Bijin sun ɗauka suna ta saka, Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Ibrahim Waiya, shi ma ya ɗauki nauyi wanda ake saka a social media, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wani kuma bawan Allah shi ma dai daga Freedom Radio a social media, wa yake da suna ma? Inuwa ko? Nuhu Abdullahi. To shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya cika masa nasa bura. Sannan akwai kuma wani ɓangare ne su ma dai, to haka dai duka dai wanda ya taimaka wajen yiwuwar waɗannan abubuwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Yan kwamitinmu na masallaci, yan hizbanmu, yan jaridunmu, duka mu ne musu godiya, matuƙar godiya, domin suna cafkar abubuwa da yawa daga cikin wannan tafsirin namu ana daɗa yaɗawa. To Allah ya saka kowa da alkhairi. Da haka a ƙarshe muna addu'a ga kowa da kowa, Allah ya kai mu lokaci na gaba, Allah ya biya mana buƙata, Allah ka ba Kano lafiya da zama lafiya, Allah ya ƙara wa Kano albarka, wannan unguwa ta mu Allah ya ƙara mata albarka, wanda dai ya hidima Allah ka hidimta masa, Allah ka sa za mu ga baɗi da baɗin baɗin baɗaɗa baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.